Duk wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin ladan da a ciki, to za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa. Salatu tarawihi, wato da ake ce ma asham ko kuma alkareji, sallah ce wadda ta samu asali tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin rayuwarsa ya yi ta in ma dare biyu ko uku. To ga na ƙarshe ne bai fito ba, sahabbai suka cika a masallacinsa. Da aka waye gari ya ce to ya ji sun taru, amma ba abin da ya hana masa fitowa illa gudun a maishe ta farilla, shi yasa bai fito ba. To zamanin sauran rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tarawihi ɗaiɗaiku, kowa gida ne shi ya kai shi kaɗai. A kuma zamanin Sayyidina Abubakar shi ma tarawihi kowa na yin abisa shi kaɗai. Amma zamanin rayuwar Umar yana halifa, Sayyidina Umar yana halifa, ya shigo masallacin Madina ya ga can mutum ɗaya yana sallah, can mutum biyu tare da liman, can mutum uku tare da liman, can mutum huɗu. Ya ce kai, waɗannan mutane ne inda mun haɗa su akan limami ɗaya, wato ya jagoranci su sallah. Daga wannan lokaci shi ya fara haɗa mutane domin a yi sallar tarawihi akan jam'i. Kun ga ta samu asali zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dare ɗaya ko biyu ko uku, amma dai daga baya sai ta koma ɗaiɗaiku. To sai zamanin Umar ya maishe ta a cikin masallaci tare da jagorancin limami ɗaya. Bayan ya hito wata rana ya ga ana jagorancin ta ga kuma haske ga masallaci, sai ya yaba ga wannan. To shi yasa ta ɗore a cikin masallatai ana tarawihi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta ba da riwaya, a sallar dare bata wuce raka'a 11 ko 13 ba. Amma a zamanin Sayyidina Umar ya haɗa mutane akan raka'a 23. Da duk aka yi raka'a biyu a sallama, da duk aka yi raka'a biyu a sallama, ƙarshe a yi shafa'i da wuturi. To kuma ta ɗore akan haka har zamanin Umar ibn Abdul Aziz, shi kuma aka maishe ta wajen raka'a 36. Aka yi shafa'i da wuturi, raka'a ta koma kenan 39. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sharhin Buhari yana cewa an samu daga cikin magabata waɗanda suka yi tarawihi raka'a 50. To ala kulli halin, abinda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin ladan da a ciki, to za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa. Saboda haka ce wanda aka yi man kama ka tsaye da raka'a 11 kai, ko raka'a 13, ko raka'a 23, kamar yadda aka yi a manyan masallatai na duniya yanzu, kamar yadda masallacin Makka da Madina, da kowane irin da tsayawa mutum ya yi bisa ga wannan hadisi, to yana da wannan lada gwargwadon a imaninsa. Akan samu wurare su sauƙi Alƙur'ani da tarawihi, alhamdulillah. Amma dai ce wanda aka yi man kamar Ramadan imanin wata saban, gwargwadon mutane, waɗansu suna iya tsayuwa doguwa, waɗansu kuma ba su iyawa. Duk abin da ya sauƙaƙa mutum ya yi tarawihi da shi yana da wannan lada. Abin da ake buƙata, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce salatul layli mathna mathna fa idza khashiya ahadukum as-subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Sallar dare raka'a biyu raka'a biyu, da aka yi raka'a biyu a sallama, da aka yi raka'a biyu a sallama. Idan ɗayan ku ya ji tsoron gudu alfijir sai ya raka'a guda. To wannan shi abin da aka so. A ma'ana da aka yi raka'a biyu a sallama. Amma ya tabbata ga hadisi ingantacce, Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a 11, farko ya yi raka'a huɗu. Ta ce kada ka yi tambaya ga tsawonsu da kuma karatu da ai ma'ana ya yi raka'o'i huɗu gaba ɗaya, bai sallama da ya biyu ba, ya yi huɗu gaba ɗaya. Ta ce kuma ya yi dogon karatu a ciki. Sannan kuma ya koma ya waɗansu huɗu gaba ɗaya ya sallama.
Sannan ya yi uku ya haɗe, wato shafa'in da wuturi aka yi wuturi da uku, bai da ya shafa'i bai sallama ba, wato sai haɗe raka'a uku gaba ɗaya. To kuma wannan ya abu ne wanda yake ja'iz na manzon Allah ya yi shi. Ana iya a yi raka'a huɗu gaba ɗaya a sallama, a kuma yin waɗansu huɗu gaba ɗaya a sallama, a kuma yin uku gaba ɗaya sannan a sallama, in mutum raka'a 11 za shi. Kuma ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sallar dare ya yi raka'a biyar da wuturi, ai ma'ana ya raka'a biyar sai ga ƙarshen ta biyar ya sallama. Kuma an taɓa samu ya yi bakwai akan haka. Saboda haka abinda ake cewa wannan wal amru wasi'un, al'amari na wanda aka yalwata gwargwadon halayyar mutum yadda ya sauƙaƙa. Wannan shi a yadda ake yin tarawihi, kuma yadda tarawihi ya zama ya samu asali, kuma ya zama falalarsa shine samun gafara daga Allah idan mutum ya zama ya aikata kamar yadda aka ce shi na mai imani yana da kwaɗayin ladar da a ciki. Muna fata al'ummar musulmi su samu ɗorewa da yin wannan tarawihi a cikin wannan wata na Ramadan wanda ake mai falala don su samu wannan lada da aka ambata. Wassalamu alaikum.